سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa masu sauraronmu a daidai wannan lokaci, muna karanta muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya mana baiwa ta haɗuwa daidai wannan lokaci. Kamar yadda za a iya gani, wannan zama na gaggawa wanda muka yi mashi take da cewa a tsokaci. To, muna so ne mu yi amfani da wannan dama mu yi tsokaci kan wasu abubuwa guda biyu zuwa uku idan Allah ya ba mu iko a taƙaice. Abu na farko, ‘yan uwana masu daraja, ina so ne in yi tsokaci akan wani bidiyo da na gani yana yawo a kafafen sada zumunta, wanda bidiyo ne mai matuƙar ba da tsoro da tada hankali na wasu yara bayin Allah 'yan mata waɗanda suke murna akan mutuwar mahaifinsu. Suna murna da mutuwar mahaifinsu, kuma suna murna da irin mutuwar wulakanci da ya yi kamar yadda suke faɗa. Kuma a gefe ɗaya sai na ga kamar ga wata nan, wata mace, ita ma tana dai ƙarfafa su akan wannan abubuwa da suke faɗi. Babu ko shakka, mu sani cewa dai mutuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rubuta ta akan kowa. Babu ko shakka kowa sai ya mutu ya koma ga Allah. Namiji ne, mace ne, babba ne, yaro ne, Allah ya rubuta mutuwa akan kowa. Wannan dai abu na ɗaya kenan, kuma abu na farko kenan. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa: "Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Wannan aya da ire-irenta suna tabbatar mana da cewa mutuwa aba ce wadda babu makawa, lallai lallai, ko ba jima ko ba daɗe, kowa sai ya mutu kuma kowa sai ya koma ga Allah. To, zan je kai tsaye zuwa ga wannan abu da na gani mai ban tsoro na waɗannan yara 'yan mata waɗanda suke murna akan mutuwan mahaifinsu. Suna ambata irin wulakanci ko cin mutunci ko zalunci da mahaifin nasu ya aikata akan mahaifiyarsu a lokacin ainihin rayuwarsa. Babu ko shakka waɗannan yara, koya al'amari ya kai ya komo, ko yaya al'amari ya juya, abin da waɗannan yara suka yi kuskure ne, ya saɓa wa Musulunci, ya saɓa wa Musulunci, kuma ya saɓa wa al'adunmu ma dai na Hausa Fulani. A ce wani ɗa ya fito yana murna akan mutuwar mahaifinsa, mahama yakun, ko da yaya uban nan yake kuwa. Wato da za a ce ubanka shine Fir'auna, ko kuma ya kai kafircin Fir'auna, ko kuma ya kai zalunci irin na Hamana da sauran azzalumai, duk yadda ubanka ya kai, duk yadda mahaifinka ya kai, uban nan naka ubanka ne, mahaifinka mahaifinka ne. Don haka baya halatta, ba daidai ba ne abin da waɗannan yara suka yi. A fito, wannan wani abu ne baƙo, ba mu san shi ba. Mutum ya fito yana murna, yana jin daɗi akan mutuwan mahaifinsa, har ma yana jin daɗin ya mutu a wulaƙance. Wannan ya saɓa wa Musulunci. Babu ko shakka, duk yadda lamari ya kai, ai uba uba ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa: "Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan." Allah shi ya sanya muku mata daga cikinku, wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah ya sanya muku ta hanyar waɗannan ‘ya'yan, ta hanyar wannan matar, ‘ya'ya da jikoki. Ashe kenan ba da haihuwa wannan abu ne ai na Ubangiji, abu ne na Allah ai.
Ko ba komi, ina so waɗannan yara 'yan mata, Allah ya sa wannan saƙo ya kai kunnensu. A matsayina na ɗan uwansu musulmi, ina masu nasiha. Ko da wannan uban naku shi ya fi kowa zalunci a duniya, ko da da ɗai ko rana ɗaya wannan uban bai taɓa amfana ku ba, kaɗai ya auri mahaifiyarku aure na sunna, ya haife ku a matsayin ‘ya'ya na halal, ya yi muku komi a duniya. Babu ko shakka zai zama ƙalubale gare ku nan gaba, ƙila ba ku sani ba. Wane ne zai so a ce ya auri matar da ta fito duniya tana murnan mutuwar ubanta, tana cin mutuncinsa, tana faɗin wasu maganganu a kansa sakamakon wasu kurakurai nasa? Wannan ya saɓa wa musulunci, ba daidai ba ne. Ina kira ga waɗannan yara, na iya kiransu ‘ya'yana, ku tuba zuwa ga Allah, ku yi gaggawan tuba zuwa ga Allah, kuma ina roƙon Allah ya yafe maku. Ku yi gaggawan komawa ga Allah, ku yi gaggawan gyara kuskurenku, domin wannan duniya juyin juyi ce. Yadda mutum ya wa iyayensa fa, ba jimawa haka za a yi masa. Duk da cewa uban naku yana da kurakurai, zan zo magana a kai. Amma farko kuskuren ku shine mafi girman kuskure a matsayin shi na uba, a matsayin shi na wanda Allah ya ainihin wajabta a yi masa biyayya. Don haka wannan magana babu ko shakka kuskure ce. Abu na gaba da zan yi magana, waɗanda suke kewaye da yaran nan a lokacin da yaran nan suke aibata mahaifinsu, lallai ba ku kyauta ba, don kuna taimaka masu ne akan ɓata. Yara ne ai, ba su yi hankali ba irin hankalin da ya kamata, sannan kuma alamu na gwada ba su da ilimi, wadatar ilimi irin wanda ya dace a ce suna da shi a matsayin ilimi. Don haka nan kai ku a matsayinku na manya da kuke kewaye da su, mazanku da matanku, ku ya kamata ku tsawata wa waɗannan yara akan cewa abin da suke yi ba daidai ba ne, ya saɓa, abin da suke yi ya ci karo da wannan shari'a tamu ta musulunci. Amma abin mamaki, sai na hangi kamar wata mata ce a gefen su, ita kuma tana ainihin tashji'u, tana ƙarfafa su, tana goya musu baya, tana nuna abin da suke yi ma daidai ne. To wannan shi ma kuskure ne mai zaman kansa, da ita wannan mata da waɗannan yara 'yan mata duka. Ina roƙon Allah mabuwayi mai girma da ɗaukaka da ya yafe maku, ya kuma dawo da ku akan daidai, ya kuma ba ku ikon fahimtar abin da yake gaskiya. Abin da yake sosuwa a cikin zuciyarku na damuwa game da wannan mamaci, Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala da ainihin sanyaya zuciyarku. Babu ko shakka akwai haƙƙin uba akan ‘ya'ya, akwai kuma haƙƙin ‘ya'ya akan uba. Wannan yanayin munasaba ko yanayin lalurar yanayi ya sa zan ɗan yi amfani da wannan dama in ɗan yi mana tsokaci akan wannan gaba. Misali, shi wannan uba tunda ya riga ya rasu, to ba za mu ce komai a kansa ba, ya riga ya koma ga Allah. Amma ga sauran iyaye masu hali irin nasa, waɗanda za su haifi ‘ya'ya su bar wa titi, ko su haifi ‘ya'ya su bar wa mata, ko su haifi ‘ya'ya su gudu su bar su. To ina so ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata rai a bayan ƙasa face arzikinta, abincinta yana wurin Allah. ‘Ya'yan nan Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu ke azurta ‘ya'yan nan, sannan kuma mu ke azurta ku. Sannan Allah ya faɗi a wata aya nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu ne muke azurta ku, muke azurta ‘ya'yan. Da wannan ayoyi da ire-irensu da suke ciki a cikin littafin Allah Alƙur'ani, muke kira ga iyaye da suke karaya bayan sun haifi ‘ya'ya biyu, uku, biyar ko 10, su gudu su bar ‘ya'yan, ko haka nan ma ba dalili mai ƙarfi su gudu su bar ‘ya'yansu su shiga duniya su ci gaba da sheƙe ayarsu. To muna kira ga irin waɗannan iyaye da ku ji tsoron Allah.
Ai idan baka iya ɗaukan nauyin yaro ko ba za ka tsaya ka sauke wajibinka ba, tun farko kada ka haife shi. Domin Allah ta'ala yana cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka yi masa haihuwa shi ke da wajibi na ya ɗauki nauyin ɗan da yi masa tufafi, ya ɗau nauyin mahaifiyar ma da ainihin rayuwarta. To a taƙaice, ‘ya'ya malamai suka ce suna da haƙoƙi kamar guda 10 ne akan uba. Yara suna da haƙoƙa ɗaya bayan ɗaya kamar guda 10 akan uba, ko da a gurguje za mu ambace su. Na ɗaya, haƙƙi ne akan kowane uba ya zaɓar wa ‘ya'yansa uwa ta gari, wanda kowane abu ya je ya dawo, uwan nan za ta ɗora su akan bin Allah da yi wa Allah ɗa'a. Zaɓar uwa ta gari haƙƙi ne na ‘ya'ya akan uba. Na biyu, haƙƙi ne akan uba ya zaɓa wa ‘ya'yansa suna na ƙwarai, domin suna lamiri ne, yana bin, in aka sa wa mutum suna, to sunan yana bin sa, ya zamanto ya bi wannan suna. Wajibin uba ne ya zaɓa wa ‘ya'ya suna na ƙwarai. Ƙila waɗannan ‘ya'ya masu taɓa mutuncin uban nasu, ƙila uban ya zaɓa musu sunan ƙwarai, ƙila ya sauke wannan nauyi, wallahu alam. Sannan tarbiyya, haƙƙin ‘ya'ya ne akan uba ya ba su tarbiyya, ya tsawata musu, ya hana su mara kyau, ya sa su yi abin da yake mai kyau. Na huɗu, ba su ilimi. Haƙƙin uba ne a wannan zamanin da muke ma rayuwa ya ba ‘ya'ya ilimi guda uku: ilimin addini, ilimin zamani na boko kenan, da kuma ilimin sana'a, ya haɗa da abubuwa na yadda zai iya riƙe rayuwarsa. Wannan shine haƙƙin ‘ya'ya akan uba, haƙƙi na huɗu. Haƙƙi na biyar, taimakon ‘ya'yan akan alkhairi. Uba ya taimaka wa ‘ya'yansa akan ainihin alkhairi. Duk wani abin da ɗa ya zo da shi na alheri, sana'a ce, ci gaba ne, uba ya tsaya mashi wurin ganin ya cimma wannan abu. Abu na shida na haƙƙin ‘ya'ya akan uba shine daidaito, a samu daidaito, adalci tsakanin ‘ya'yan, ya zama yana daidaito a tsakaninsu. Abin da ya ma wannan, ya ma wannan, taimakon da ya ma wannan, ya ma wannan, tsayawar da ya ma wannan, ya tsaya ma wannan, ya daidaita tsakanin ‘ya'yan, kada ya bambanta tsakanin babba da ƙarami, kada ya bambanta tsakanin mace da namiji, kada ya bambanta tsakanin wato ɗan wani ɗaki da ɗan wani ɗaki, ya yi ƙoƙarin kwatanta adalci tsakani. Wannan duka akwai hadisai akan wannan. Na bakwai shine taimaka musu wajen zaɓar mata ta ƙwarai. Haƙƙin ‘ya'yanka ne in sun girma sun kai aure, ka taimaka wa ɗanka namiji wajen zaɓar mata ƙwarai, ka taimaka wa ɗiyarka mace wajen zaɓar namijin ƙwarai wanda za su ainihin cike rayuwarsu da shi. Na takwas, wato aurar da su. Haƙƙin ‘ya'ya ne uba ya musu aure. Idan sun kai lokacin aure, to haƙƙinsu ne uba ya musu aure. Bayan sun cika sharuɗa da ake nema, sun san auren, sun san ƙa'idoji, suna da sana'a da yadda za su riƙe kansu, sai uba ya musu aure, sai ya sallame su, sai su ɗora daga ainihin wannan gaba. Wannan shine haƙƙi na takwas. Haƙƙi na tara, ciyar da ‘ya'yan. Kamar yadda aya ta gabata, haƙƙin ‘ya'yanka ne ka ciyar da su tun daga lokacin da aka haife su har zuwa lokacin da ainihin za su iya tsayawa akan ƙafarsu. Abu na 10, haƙƙin ‘ya'ya ne akan uba ya riƙa yi musu addu'a, ya sa goshi a ƙasa, ya roƙi Allah ta'ala ya sanya ‘ya'yansa su zama ‘ya'ya na ƙwarai, mutanen kirki. Kaga wannan haƙƙoƙi ne wanda duk uba da ya ji tsoron Allah ya tsara wannan haƙƙi, ‘ya'yansa za su yi masa biyayya. Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu yana cewa rahimallahu muri'an a'ana waladahu ala birrihi. Wato Allah ya ji kan mutumin da ya taimaka wa ‘ya'yansa ko ɗansa akan yi masa biyayya. Ka taimaki ɗanka akan yi maka biyayya, kar ka taimaka masa wajen fanɗare maka da kuma ainihin wato saɓa maka. Tun da mun ambaci haƙƙoƙi na yara akan mahaifinsu, ko da a gurguje ga 'yan wasu haƙƙoƙi ko kaɗan ne mu kawo na shi kuma uba a ainihin kan ‘ya'yansa. Abu na farko da ya zama wajibi akan ‘ya'ya, su yi wa ubansu biyayya, su yi wa iyayensu biyayya. Yi wa iyaye biyayya ko yi wa uba biyayya, wannan haƙƙin uba ne akan ‘ya'yansa. Abu na biyu shine kyautatawa.
Kyautatawa wurin lafazi, ka san wace irin magana ta dace ka gaya wa mahaifinka, ka san wace irin magana ya dace ka faɗa masa, kyautata lafazi. Sannan kyautata masa wurin ɗinka masa tufafi idan da hali, ba shi abinci da kula da shi, da dai duk wani abin da ya shafi kyautatawa. Daga ciki kyautatawa hada tsare mutuncin uban yana ciki. Haƙƙi na uku shine ciyar da su. Idan kana da iyaye, ciyar da su haƙƙin su ne, dole ne ka ciyar da su. Hasali ma ciyar da su yana gaba da ciyar da matarka a wani ƙauli na malamai. Ka ciyar da iyayenka shine zama farko akan ciyar da ainihin, wato ciyar da iyayenka yana gaba da ciyar da matarka. Sai kuma neman izinin su. Haƙƙin iyayenka ne, idan kana da mahaifi, kana da mahaifiya, in za ka yi wani abu sai ka nemi izinin su. In sun baka izini sai ka aiwatar da abin da kake so ka yi, ya zama kayi ne da neman albarka. Na biyar, yi wa iyayen nan addu'a. Ka roƙa wa iyayen Allah, ka roƙa musu gafara Allah, ka roƙa musu shiriya Allah, ka roƙa musu alkhairi, dukkanin alkhairi. Su wannan na dunƙule mana ne, kar a manta mun yi wannan darasi ne ko mun yi wannan tsokaci ne sakamakon waccan ƙadiyya da ta taso, saboda kada abin ya ci gaba da yaɗuwa. A ce an samu yara musulmai sanye da hijabi amma sun fito suna murna wai babansu ya mutu, suna ƙara yin murna cewa ubansu ya yi mummunan mutuwa. Wannan ya saɓa wa al'adarmu, ya saɓa wa addininmu, kuma ba daidai ba ne. Don haka mu a matsayinmu na almajirai wajibi ne mu fito mu ba da shawarwari, mu yi nasiha, mu janyo hankali ga irin waɗannan yara da ma sauran yaran musulmi, kar su yi koyi da waɗannan yaran da suka yi kuskure, domin abin da suka yi ya ci karo da shari'ar mu ta addinin musulunci kamar yadda muka ji. Muna roƙon Allah azza wa jalla, waɗannan yara Allah ta'ala ya wa rayuwarsu albarka, Allah ya gyara mana su, ya gyara zuciyarsu, ya kuma ɗora mana su akan abin da yake daidai da sauran ainihin 'ya'yanmu na musulmi baki ɗaya. To, ‘yan uwa, kamar yadda na ambata da farko cewa tsokaci ne muke da shi kamar guda uku. Tsokaci na biyu ta'aziyya ce ga musulmin Najeriya da ma mutanen Najeriya gaba ɗaya akan wani mummunan al'amari da ya faru nan jihar Naija, inda aka samu 'yan ta'adda, maƙiya Allah, maƙiya al'umma, maƙiya zaman lafiya, suka zo wata kasuwa daga cikin kasuwanni a nan jihar Naija, suka kashe mutane sama da mutum 40. Kuma bayan sun yi wannan mummunan kisa, suka ji ma wasu rauni. Al'amarin da bai yi daɗi ba. Muna roƙon Allah, waɗannan 'yan ta'adda, Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka kawo mana ƙarshensu. Wannan fitina, Allah ka kawo ƙarshenta. Waɗannan mutane da suka rasa rayukansu, Allah muke roƙo, Allah ka sa sun yi shahada, Allah ka karɓe su a matsayin masu shahada, Allah ka karɓe su a matsayin masu shahada, Allah ka karɓe su a matsayin masu shahada. Allah ka albarkaci bayansu, abinda suka bari na iyali Allah ka yi musu albarka. Mata da suka bari da iyalansu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jibbanci al'amarinsu. Da wannan muke miƙa ta'aziyya ga dukkan musulmin Najeriya, musamman al'ummar musulmi na jihar Naija, da kuma shi mai girma gwamna, Gwamna Umar Bago. Muna maka ta'aziyya kasancewar wannan mummunan lamari ya faru ne a jihar ka, to muna miƙa ma ainihin wannan ta'aziyya da ma wato NSA na ƙasa, wanda da dai jami'an tsaro, duk dai abu dai ya shafe mu gaba ɗaya. Shi yasa na ce a dunkule, da ma dai mutanen Najeriya, wannan mummunan abu Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Wannan fitina Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. A ta'aziyya ta biyu, abin da ya faru da sojojinmu na Najeriya a yau ɗin nan a jihar Borno. Na ga bidiyo da ke nuna sojojinmu waɗanda 'yan ta'adda suka yi musu mummunan kwantan ɓauna, suka yi musu kisan gilla. Muna roƙon Allah, iyalan waɗannan sojoji Allah ka ba su haƙuri. Waɗannan sojoji Allah ka ji kansu da rahama. Allah ta'ala ka karɓi ƙoƙarin da suka yi na kare rayukan ƙasa, rayukan mutanen ƙasa, da dukiyoyin ƙasa da ma kare darajar wannan ƙasa. Waɗannan sojoji namu, Allah muke roƙo ya haƙurantar da iyalansu da 'ya'yansu da matansu da iyayensu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana mafita daga wannan tsanani da muke ciki na fama da rashin tsaro. Da wannan kuma muke kira ga gwamnati, tun daga gwamnatin tarayya har zuwa gwamnatocin jihohi, da cewa mu ji tsoron Allah. Bai yiwuwa a ce an kashe kusan mutum 100 a kwana 2 a ƙasa, kuma mafi yawan abin nan a arewacin Najeriya. Ya kamata gwamnati ta sani rai ba wasa ba ne. Bahaushe yana cewa zara ba ta barin dami. Idan yau za a kashe mutum 50, mutum 30, mutum 40, mutum 100, kuma kullum gwamnati maimakon ku mai da hankali akan rayukan jama'a, akan dukiyoyin al'umma, akan mutuncin al'umma, a abin da ya dame ku 2027, wannan ya tsallako daga waccan jam'iyya ya dawo wannan jam'iyya, wancan ya tsallaka can. Magana kuke ya za a ku ci zaɓe, magana kuke ya za a yi mulkin ku ya ɗore. Ta yaya mulkin ku zai ɗore ana zubar da jinin al'umma? Ta yaya mulkin ku zai ɗore ana cin mutuncin al'umma? Ta yaya mulkin ku zai ɗore al'umma ba ta cikin tsaro, al'umma ba ta cikin kwanciya hankali, babu zaman lafiya, ga talauci, ga masifa, ga bala'i? Wallahi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, ka sani wallahi idan alƙiyama ta tsaya sai Allah ya tambaye ka, kuma wallahi, wallahi, wallahi ba mai iya tsaya maka. Ku sani ya ku gwamnoni, musamman gwamnonin arewa, wallahi duk rai ɗaya da ya salwanta a jihar ka, idan alƙiyama ta tsaya wallahi ba mai iya kare ka, ba mai iya ƙwatar ka a hannun Ubangiji, ba mai iya tsaya maka. Da wannan muke kira gare ku shugabanni, ministan tsaro Christopher Musa, NSA Nuhu Ribadu, da sauran da ainihin ƙaramin minista Matawalle, da sauran waɗanda al'amarin nan ya shafa, muna kira gare ku da ku ji tsoron Allah, ku ɗauki wannan matsala ta tsaro da gaske, ku sa ƙaimi, ku yi da gaske, ku tsaya tsayin daka, ku tsara wannan amana da kuka ɗauka, wanda Allah zai tambaye ku a kanta a filin alkiyama. Ina kira ga manyan arewa, samari 'yan arewa waɗanda kuke 'yan gwagwarmaya, ba muna kira ku fito ku zagi wani ba, a'a, ku fito ku yi rubuce-rubuce, ku nuna damuwar arewa, ku yi kira akan a gyara, ku shiga harkokin siyasa, ku biyo hanyoyin da suka dace don ganin kun taimaki wannan yanki naku. Matsalar da muke ciki a arewa ta fi ƙarfin ni da kai mu tsaya muna faɗa da juna. Don haka muna kira ga kowane gefe da ya tashi tsaye wajen ganin yayi abin da ya dace. Gaba ta gaba, muna ƙara yin ta'aziyya ta musamman ga gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni. Mai Mala, iya sanin mu da kai dattijon alkhairi ne, mutumin kirki ne. Mun san ka a matsayin mutumin kirki wanda wallahi gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, muna da shaida a kanka daga manyan malamanmu na jihar ka da ma wajen jihar ka cewa mutum ne kai idan kai alkawari kana cikawa. Wannan yana daga cikin siffofin da ake siffanta ka da shi. Muna roƙon Allah ya ƙara maka albarka. Muna ma ta'aziyya akan rasuwa da aka yi maka a wannan jiha taka ta hanyar kifewar kwale-kwale da aka samu sama da mutum 25 suka ainihin koma ga Allah. Muna roƙon Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗannan mutane da jirgin ruwa ya kife da su suka ainihin amsa kiran Allah suka rasa rayukansu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya yafe masu, Allah ka sa aljanna ita ce makomarsu. Mu kuma da muke da rayuwa, Allah ka sa mu cika da imani. Muna ta'aziyya ga dangi da ƴan uwa na waɗannan mamata, Allah ka haƙurantar da su, Allah ka ba su haƙuri. Allah Ta'ala muke roƙo ya sanyaya zukatan ƴan uwansu da danginsu da iyalansu. Muna ta'aziyya ta musamman ga al'umman jihar Yobe gaba ɗaya akan wannan mummunan lamari da ya faru na haɗarin jirgin ruwa. Muna roƙon Allah ya tsare faruwar irin wannan a nan gaba. Allah Ta'ala ya ba hukumomi dama da ikon yin abin da ya kamata domin kare rayuka da dukiyar al'umma ta irin wannan hanya. Allah muke roƙo azza wa jalla Ya ba da haƙuri, Allah ya gafarta ma waɗannan ainihin mamata. Sai abu na ƙarshe, wanda daga shi shine tsokaci na uku, wato tsokaci akan makomar Arewa a 2027 da ake tunkara. Allah cikin ikonsa ya kaddara yau mun shigo cikin 2026. Ka iya cewa an buga gangar siyasa, yanzu hankali ya koma kan siyasa, kakar siyasa ta tsaya. Menene amfanin da Arewa ta samu daga 1999 zuwa 2026, a lokacin da Arewa mun rasa rayuka da dama sakamakon tashin hankali da fitintunu? An kashe Kirista, an kashe Musulmi, an kashe mara addini, an kashe malamai, an kashe fastoci, an kashe matasa, an kashe maza, an kashe mata. Ka iya cewa Arewa a wannan demokaradiyya, Arewa ta zama kamar wata kwata ta jini. An ƙirƙiro mana Boko Haram, ya ci rayukan mutanenmu a masallatai, a kasuwanni, a garuruwa daban-daban. An ƙirƙiro mana bandit, wanda ake cewa 'yan bindiga. Wannan abu ya ci rayuka, bai gushe ba ma, har yanzu yana kan cin rayuka. Ya ku ƙungiyar dattawan Arewa masu albarka, ya ku sarakunanmu na Arewa, ya ku gwamnoninmu na Arewa, ya ku 'yan siyasa a Arewa, ya ku malamai a Arewa, ya ku matasanmu na Arewa, ina kuke 'yan gwagwarmaya? Ina kuke matasa? Ina kuke ɗaliban ilimi na addini? Ina kuke malaman addini a nan Arewa? Ya ku mazauna yankin arewacin Najeriya, shin haka za mu runguma hannu, haka za mu sanya idanu Arewa ta ci gaba da ƙonewa daga abin da yake faruwa da mu tun daga 1999, shekara ta 1999, har zuwa yau shekara ta 2026? Mai Arewa ta samu? Wane ci gaba Arewa ta samu? Mu dai mun san Arewa tana kuka, Arewa tana hawaye. Ya ku al'umma arewacin Najeriya, ina kira gare mu gaba ɗaya, Arewa mu farka, baccin da muke yi ya tsawaita, gari ya waye. Arewa mu tashi daga bacci, Arewa mu farka, mu rabu da batun ƙiyayya da juna, mu aje gaba tsakaninmu, mu ɗauko abin da zai ma yankin nan amfani. Mu daina siyasa ta bambaɗanci, neman abin duniya kawai. Mu yi siyasa don wannan yanki, mu yi siyasa domin alkhairi, mu yi abin da zai kawo ma wannan yanki ci gaba. Yanzu an tashi haikan ana yin voters card, katin zaɓe. Ko ka je ka yi naka? Shin kana shirin zaɓen mutanen kirki, ko kai ma kuɗin za a baka ka yi zaɓe? Ya ku malamai, ya ku iyaye na malamai, ya ku iyaye na malamai, me wani yake da shi da zai baku? Me wani yake da shi da zai baku wanda ya kai abin da Allah ya baku na littafinsa da sunnar manzansa da shari'ar Allah a hannunku? A ceci wannan yanki. Allah ka zaunar da wannan yanki lafiya, ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.